Wato kyawawan sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kyawawan ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi na Ummu Ma'bad al-Khuza'iyya har zuwa ƙarshensa, sai lokaci yayi sai muka tsaya. Yau za mu tashi insha Allahu ta'ala a hadisi na Ali dan Abi Talib. Wa qala Ali ibn Abi Talib wa huwa yan'atu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ali dan Abi Talib yace yana mai sifanta sifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga abin da yake faɗi: lam yakun bitawilil mumaghat. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance dogo ƙerere ba, dogo zalau. To annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba ɓangaren tsayinsa. Walal qasiril mutaraddid. Haka kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ɗan gajere ɗan da kurkuri ba, ba haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba. Wa kana raba'a min alqawm, ya kasance tsaka-tsakiya, shine raba'a, tsaka-tsakiya, min alqawm, daga jama'a. Shi ba dogo ƙerere ba, shi ba gajere ɗan da kurkuri ba, a tsaka-tsakiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Shine raba'a, raba'atun min alqawm, tsaka-tsakiya kenan. Wannan shine yadda sifa na tsayi, tsaho na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Walam yakun bil ja'di alqatit, bil ja'di alqatit. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bai kasance mai dunkulallen gashi ba, mai curarren gashi. Wannan yana magana a fuskan kuma yanayin gashin manzan Allah, sifa na gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɓangaren gashi ba curarren gashi yake da shi ba, ba dunkulallen gashi yake da shi ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala bisabti, haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana da gashi ya lolon gashi ba irin na mata, gashinsa ba haka yake ba. Asabti ya lolon gashi irin na mata, to ba haka gashin manzan Allah yake ba. Rajilan, gashinsa tajajje ne, ko an taje ko ba a taje ba, yanayin gashin a koyaushe ka gan shi kamar a taje yake. To haka gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ba dunkulalle ba, ba curare ba, ba ya lolo ba irin na mata, ba haka yake ba, a tsaka-tsakiya. Sannan koyaushe inda zaka ga gashin kamar a taje yake, ko an taje ko ba a taje ba, haka gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Wannan ɓangaren gashinsa kenan. A wannan hadisin ya gama magana akan gashi. Walam yakun bil mutahham wala bil mukaltham. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance al mutahham. Mutahham wato shine mai cikakken tsokan nama na jiki, dunkulalle, shafaffe, wanda baka ganin alama na gurbin kashi. An gane irin wannan yanayin ko? To yanayin jiki na annabi ba haka yake ba. Da wannan yanayin jiki ne sifa na mata ko, wanda zaka ga babu wani alama na gaba ko na kashi da zaka gani, a shafe yake mulmul. To ba haka yanayin sifan jiki nasa ba yake. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kasance mukaltham ba a yanayin fuska, ya zamanto a round shape, zero shape. To ba haka yanayin fuskan manzan Allah yake ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An fahimci maganan ko? Mai zagayayyen fuska, fuskan kuma wanda zai kama da zero, to ba haka fuskan annabi yake ba. Ana ce Ummu Kulthum, Ummu Kulthum daga wannan wato zagayen ne, abu kaman zero shine Kulthum din, kaltham kenan.
Wa kana fil wajhi tadwir, amma a fuskan shi akwai zagaye, zagayen ba wanda ya kama da zero ba. To haka yanayin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wa kana abyad mushraban, abyad nan kana iya kaddara wa kana huwa abyad kenan. In ka lura da duk sunan da ya biyo bayan kana ka ji nasa mai fatha, to akwai kaddara huwa a gurin. Wa kana abyad, abyad mushraban, bi ma'ana wa kana huwa abyad mushraban. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance fari ne, abyad fari, mushraban wanda farin kuma yake cakuɗe da jajajajaja haka, shine mushrab. Ada ajal ainain, kana huwa ada ajal ainain. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai baƙin ƙwayan ido ne, wajen ƙwayan ido ɗin baƙi ne siɗik, ma'ana wajen baƙi akan ƙwayan idon to baƙi ne siɗik, wajen farin kuma fari ne sol. To haka yanayin idan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Sannan ahdabal ashfar, ahdabal ashfar mai tsahon gashin ido, gashin idonsa yana da tsayi, tsahon gashin ido. To haka yanayin sifan gashin idon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Jalilul mushash, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance jalilul mashash ko mushash wal katat, wato yana da manyan gabbai, mahaɗa na gabbai, ƙashin mahaɗan ƙashi to manya ne, wajen zira'insa mahaɗan zira'in, wajen mahaɗa na gwiwansa to manya ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda wannan alama ne na jarunta, alama ne na jarunta. Walkatat, haka kuma kafaɗunsa suke, suna da faɗi, yana da faɗin ƙirji kenan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shi ma alama ne na jarunta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan daqiqul masruba, daqiqul masruba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai siririn gashin ƙirji ne, gashin kirjinsa sirara masu kyau, kuma ba su yi duhu sun cika ƙirjin ba, haka suke tun daga kirjinsa har zuwa wajen cibiyarsa, siraran gasu kuma masu kyau, shine daqiq ɗin nan. Bi ma'ana wa kana daqiqul masruba, haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Ajrad, ajrad shine kuma wanda ba shi da gashin jiki, sai dantse a ce ƙwauri, yadda za ka ga gashi a jikin wasu, to ba haka jikinsa yake ba, ko da akwai gashin ‘yan kaɗan ne a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan suka ce ma ajrat, ajrat khali sha'ar kenan, ma'ana a cikin jikinsa babu gashi, dantse kaga ko ina gashi, ko ina gashi, ba haka yanayin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba. Saboda wannan ko ina akwai gashi ɗin nan kaman gashin kai, to a gurin larabawa ba sifa ba ne ba na kyau. Amma wannan gashin ƙirji kuma ba mai yawa ba, to sifa ne na kyau. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Shafnul kaffaini wal qadamain, shafnul kaffaini wal qadamain. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana da kaurin tafin hannu da tafin kafa. Da za ku yi hannu da shi za ka ji hannunsa ya cika hannunka, ba za ka ji hannu ɗan ƙaramin hannu, shalolan hannu a cikin hannunka ba, siririn hannu a cikin hannunka ba, a'a, tafin hannunsa ya cika hannun wanda da za ku yi musafaha da shi. Saboda haka tafin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cike suke, shine shafn, yana da kauri, shafnul kaffaini wal qadamain. Kuma laushinsa ya fi auduga laushi, laushi ne da hannun, ba kuma laushi irin na ragwantaka ba. An fahimci yadda abin yake ko? Haka yanayin wato tafin hannunsa yake.
Idha masha, idan yana tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taqalla'a, da aka ga yana takallu'i wajen tafiyansa, ka annama yamshi fi sabab, kai ka ce yana tahowa ne daga abu mai tudu yana gangarowa. Taqallu'i shine wanda kafan baya jimawa a guri guda, an taka za a yi gaba, za a yi gaba, za a yi gaba. Ba ana magana yana tsalle kamar yadda ba'u ke tsalle ba, a'a, ba haka yake ba. Da yawa wasu na fassara haka, malamai suka ce wannan yanayin ba haka sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Amma ka kwatanta mutumin da yake kan tudu idan yana gangarowa, ya kake jin kafanka? Da ka ɗora zaka ji kamar ana tunkuɗo ka, kafan ba zai tsaya guri guda ba. To haka yanayin tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake taqallu'i. Wa idha iltafata iltafata ma'an, wa idha iltafata, idan zai yi waige, iltafata ma'an, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan waiga ne gaba ɗayansa, baya waige yana juyawa haka, a'a, in dai har zai waiga a natse zai juya gaba ɗaya ya kalli abin sannan ya juya ci gaba da tafiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baina katifaihi khatamun nabuwa, a tsakankanin wato allan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai stamp na annabci, alama da aka buga stamp na annabci, to akwai shi akan kafaɗa, allan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa kwanaki muka karanta magana akan Abdullahi ibn Salam ko ibn Sallam, lokacin da ya samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Quba, an yi hijira ya zo Quba, to sai ya je inda annabi ɗin yake. Ya ce yana zuwa sai ya ga nutsuwa ya lullaɓe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana kallon manzon Allah, abubuwan da ya fara ji sun fito daga bakin manzon Allah, baki mai tsarki, baki mai daraja, shine ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili.